To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2024. Zan so ɓangaren Jamus, Kudu da kuma Gurmaɗa mu haɗu tare da ku ɓangaren 'yan kallo domin mu yi sharhi kuma mu ba da mafita, sannan kuma mu yi kacici-kacici akan wannan bayani, ko in ce wannan sharhi da zan yi muku a wannan lokaci. Mai kallo ko ke mai kallo, zan so ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin na san zai amfanar da kai. Yau akwai bayani, za ku gani ma da zafi, za ku gani da zafi na, domin abu mai zafi zan gaya muku. Wannan abu mai zafi ko damba ne mai zafi zan gaya muku. Ina so za mu haɗu da ku Kudu, Arewa da kuma Gurmaɗa. Mu tantance, mu yi wato mai sharhi akan wannan dambe. Wannan dambe da za a yi, bara mu fara da ƙaramin nauyi, shine damben 'yar mage, 'yar mage mai wayo daga ɓangaren Kudu da kuma Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Na san dai 'yar mage kun san mai wayo ne, Garkuwar Kurma ma mai wayo ne. To kun san za a yi dambensa gobe Ladi a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, dambe na ₦150,000. To da Allah mai kallon Kudu da Arewa da Gurmaɗa, ina so ku bambance mun wa kake gani zai zama gwani ɓangaren Kudu, Arewa da Gurmaɗa. Ina so ku bani wannan amsa a comment section ɗina. Sannan akwai nauyi na gaba, shine wato Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda da shi da Yahan Tarasa, babban nauyi kenan. Shi ma damban za a yi shi gobe Ladi a gidan damban Idris Ɓamɓarewa, shi ma damba ne na ₦150,000. Yahayan Tarasa kun san shi mai zafi ne, kuma kun san Alhassan ma Garkon Bahagon 'yan sanda shi ma mai zafi ne. To ya kuke kallon wannan dambe? Kudawa, duk da cewa ba da naku ake yi ba, ko in ce Jamawa da Gurmaɗa, ya kuke kallon wannan dambe? Ku Kudawa ga naku can, 'yar mage da shi Garkuwan Kurma. Jamawa da Gurmaɗa, ya kuke kallon wannan wasa na Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da shi da Yahayan Tarasa? Yahayan Tarasa yana kwashewa da daɗi a hannun Alhassan, ko kuma Alhassan yana kwashewa da daɗi a hannun Yahayan Tarasa? Da Allah shi ma wannan dambe gobe za a yi shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Shi ma zan so ku gaya min wa zai zama gwani. Mun san dai an ce wa ita dambe mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haife ba, amma an ce wai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Zan so ku gaya min da Allah wane ne zai zama gwaninku a wannan dambe gobe. Bara mu zo damben shi ma babban nauyi, damben Sarki Ali Kanin Bello, wato ƙasa ƙarfi sama ƙarfi, da shi da dogon dogon Mai Takwasara, dogon dogon dogo Mai Takwasara. Shi ma damba ne na babban nauyi tsakanin Ali Kanin Bello sarkin dambe, sarki mai rataya, da kuma dogon dogon Mai Takwasara. Shi ma damba ne za a fafata a gidan damben na Idris Ɓamɓarewa, shi ma duka gobe Ladi a gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Shi ma damba ne na ₦200,000. Kun san babban nauyi ne, damben ₦200,000 ne tsakanin Ali Kanin Bello sarki sarkin dambe, wanda kun san Ali Kanin Bello fa ya rataye mutum, fitar ka sai ta Allah. Amma shi dogon dogon Mai Takwasara din ba mu sani ba ya taɓa yin damba da Ali Kanin Bello ko bai taɓa yi ba. Shi ma zan so ku gaya min waye zakaran ku ɓangaren Jamus da Gurmaɗa. Ku dawo a wannan ɓangare kun zama 'yan kallo. Wa kuke ganin zai zama gwaninku tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da dogon dogon Mai Takwasara? To ba a nan gizo ke saƙa ba. Ga abin da zai ba ku mamaki akan wannan damban nake so mai sharhi, shine damban zamani, wato tashe. Tashe shine Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse ɗan da ya tashi daga Gurmaɗa ya koma Kudu, kuma yake wa kuda, yake wa Gurmaɗa barna. Amma Gurmaɗa fa, dan Allah ku yafe ni, kar ku yi min comment mai zafi, na san duka tare muke. Yi ne muku barna kuma ku ne masa barna.
Wani ma Gurmaɗa ya ce tun da Garkuwan Dutse ya bar Gurmaɗa bai ƙara wani tashin, bai ƙara wani katabus ba. To gashi ta haɗa shi da Dogo Mai Takwasara. Wannan damban na san dai ko an taɓa yi bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba tsakanin Dogo Mai Takwasara. Bara mu ga Garkuwan Dutse ya ce min har yanzu akwai kunya tsakaninsa da Gurmaɗa a wata tattaunawa da ne da shi. To ta haɗa shi da Dogo Mai Takwasara duka goben Ladi a gidan damban na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya. Har shi Garkuwan Dutsen ma ya sha alwashi akan Dogo Mai Takwasara. Idan kuka bi wannan shiri nawa har ƙarshe, zan sa muku firar da Garkuwan Dutse yayi akan Dogo Mai Takwasara. Garkuwan Dutse da Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara dogon ne har yanzu fa, dogon ne, dogo fa, dogon gingan ne. Wallahi an ce dogo ba sa'an yaro ba. Wato Dogo Mai Takwasara fa yaro baya kai masa wargi. To Garkuwan Dutse shi an ce tashe. To za mu gani wannan damban, za mu ga Garkuwan Dutse zai wa Dogo Mai Takwasara kara kamar yadda ya ce akwai kara tsakaninsu da Gurmaɗa, ko kuma zai tsuke kwanjinsa ya fafata da Dogo Mai Takwasara. A jawabinsa dai ya ce Dogo Mai Takwasara ba zai kai labari ba. To za mu gani masu kallo, tsakanin Dogo da Ginga ba sa'an yaro ba da tashe Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu, yaron da ya bar Gurmaɗa ya dawo kudu, kuma ya ce yi ne wa Gurmaɗa barna. To masu kallo, zan so ku gaya mun wa kuke ganin zai zama zakara a comment. Amma dan Allah na roƙe ku, ba dan mu ba, dan ku muke yi. Kada ku yi mana comment da ɓatanci. Na san kuna tare da ni, ni ma ina tare da ku. Wannan abin dan ku nake yi, ba dan wani ba. Wallahi ba dan ku ba da ba zan kafa kyamara ɗau lokaci ina wannan bayani ba, sannan in je in zauna in ɓata lokaci in yi edit. Dan ku nake yi, dan ku kalla ku nishaɗantu. Tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi tashe Garkuwan Dutse kenan, ta haɗa goben shi ma a gidan damban na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyanya gobe Ladi 10, wato 11 ga watan 8 shekara ta 2024. Shi ma dan so ku gaya mun wa kuke ganin zai zama zakara. Kamar yadda na gaya muku, an ce wato dambe mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haife ba, amma an ce wai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Amma wai wani ya ce dambe ba haka take ba. To zan so ku gaya mu wa kuke ganin zai zama zakara, da ni da ku mu haɗu domin mu tantancewa muke ganin zai zama zakara a hasashe a waɗannan gwaraza. Ƙaramin nauyi dai Yar Mage da Garkuwan Kurma, sai babban nauyi wato Alhassan Garkuwan Bagon 'Yan Sanda da Yahayan Tarasa, ba su an yaro daga ɓangaren Gurmaɗa, sai Sarki Alikanin Bello. Sarki kafi ƙarfin yaro, shi ma daga ɓangaren Jamus. Jamus faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta, da kuma dogon Dogon Mai Takwasara na Ginga, ba su an yaro ba. Gurmaɗa kowa sarki, ku sha kunu ku shafa ga ciki, in ya rage ku soka ga aljihu. Sannan shi dogon kansa, Dogo na Ginga, ba sa'an yaro ba, da kuma tashe garku, wato Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu. Zan so mu haɗu da ni da ku, Gurmaɗa, Jamus da kuma wato Kudawan dambe, mu tantance, mu haɗu mu rankaya gidan damben Idris Ɓamɓarewa a gobe Ladi domin mu ga me zai kasance, mu ba wa idon mu abinci. Ku biyo ni domin kallon yadda firan Garkuwan Dutse ta kasance, yadda ya alwashi akan Dogo Mai Takwasara. Kar ka tsaya, ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe dan Allah mai kallo, domin ka ji irin jan kunnen da Garkuwan Dutse zai wa Dogo na Ginga. Shi ma na Gingan ya jawo Garkuwan Dutse kunne, ya ce shi fa ba su an yaro ba ne. Jama'a, mu haɗu a comment section domin mu ji abin da za ku ce. Dan Allah ban da zagi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni naku ne Aliyu Muhammad, Kuma nawa ne.
Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, inda ke haɗuwa da 'yan dambe, wasu 'yan tashi, wasu 'yan kwanciya, wasu 'yan wane ne, dukkan ga su nan. Kusan 'yan dambe kala kala ne. Akwai wanda sai an neme shi dambe, akwai wanda yake zuwa ya nemi dambe. Na taɓa ganin kama kana zuwa ka nemi dambe.
A ba dan baka neman dambe ai ko da wani lokaci a cikin shi. Ai in dai na san abokin dambe na ne kai. To ko da wani lokaci in na ga dama, in dai na tube ka tube, zan je in kama ka dambe. To ba shine neman dambe ba me?
To ana ga wani lokacin za a zo ana kai ta mutum haka ba shi haƙuri, ba ka haka?
A'a, in ka ga na ba mutum haƙuri ta haka na daga nesa, akwai wanda zai ma kamu daga nesa, abokin damben ka. Kuna dambe da shi kun saba. Daga nesa zai iya ɗago ma hannu ya ce wane ya ɗaure. Kai kuma in ka ga za ka yi dambe da shi, to za ka ce ya ɗaure. In ka ga ba za ka yi dambe da shi ba, za ka iya mara kawai ya bari.
Shi me yasa ba ka so ka dambe da shi ba?
Sai dai in kawai lokacin baka da ra'ayi.
Akwai lokacin da zaka ji manta zo maka, akwai lokacin da ba.
Yawwa.
Kamar ɗan kasuwa ne, an taɓa zuwa shagon shi a ce za a taya kaya, ka ce ba na saida ba ne ba, ana haka?
A'a.
To me yasa dambe tunda sana'a ka ce a ce ma za a yi dambe, ni ina mamakin ga a ce za a yi dan dambe ka ce wai ba za ka yi ba. A wani menene lafiyan kalau baka wani abu ke in ba lafiya, me yasa ka tuɓe? Me ke sa ɗan dambe a zo a ce an tare, tunda dai kasuwa ce, an taya ka ce ba za ka saida ba, ba tsoro ba ne wannan abu?
To abin da nake son a gane, wai shi damben da kake gani. In dai ka tuɓe ɗin, ai sai kana da ra'ayi ne da za ka yi, babu tilas a ce lallai sai ka yi dambe.
Abin da ke
Za ka iya tuɓewa ko da baka yi ra'ayin dambe ba ranar.
Ka buɗe shago
Ranar da ai ko da wani lokaci in dai ka buɗe shago za ka sayar da kayan ka.
Ka ne saidawa ne.
Yau ka ne sai da.
To idan kam har idan
To kuma na gane abin da kake nufi. Abin da kake nufi, kai ma ɗan dambe in dai ka tuɓe, to ko da wani lokaci ka ce ba za ka yi dambe ba.
Yawwa.
Abin da kake nufi kenan.
To ka yarda cewa akwai kuskure a wannan abu?
Eh, haka ne.
To yanzu yan kallo masu buga da Garkuwar Dutse, da kun gan shi a tuɓe, ko da zare ko ba zare, ko kai mai duka ko?
To amma Su kawo duka ba gobe.
Ko da zare ko ba zare, ko kawo duka, saboda ya ci da saidawa.
To.
Kisoshi da yawa a kanka. Da yawa fa ana kana bin bashin kisa da yawa. A cikin waɗannan kisoshin da kake bi daga Gurmaɗa da Arewa, wanne ne ya fi ma zafi, kuma wanne za ka yi wa masu kallo alƙawarin fara ɗauko fansar shi tukunna? Saboda Kudawa za su ce har yanzu ɗan tashi fa al'amarin ba yanda suka tsammace shi ba. A kisoshin nan lissafa mun wanda ya ɓata ma rai da kuma wanda kake so ka fara ɗauko fansar shi, saboda kowane ɗan dambe yana da wannan burin. Ɗan kallo za ka kalla ba sama ba. Saboda ƙasa suke masu kallon.
A gane. To ka san me? Gaskiya akwai kisosin da yawa nake son ɗauki fansar su a wannan lokacin.
Daga ina, da Gurmaɗa ne ko daga
To ba masu da yawa gaskiya sosai. Kawai dai dambe da kake gani, in ka ga an buge ka, dole ma kai ma za ka buge mutum. To ni duk wanda ya buge ni a dambe gaskiya yawanci duk na bubbuge su. Ɗaya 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 ne.
Bayan kisa Bashin kisa ni ina so ka bani, ina so in ji ne. Abin da ya sa kawai ina so in ce mai shirya ko ma waye, saboda muna nan neman kisa a kanka.
Ni yanzu da nake jira ai Dogo ne, shi kaɗai nake zauna nake zaman jira a nan Abuja.
Dogo Mai Takwasara?
Eh.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai nake zaman jira. Ni ba wanda nake jira, shi ya kawo ni. Saboda dalilin a wani dalilin a wannan sauran kisoshi da na yafi.
Sauran kisoshin ba ka
Ai ka gaya mun wanne kisan wane da wane, ko kuma na kai guri kaza da guri kaza.
A kai aka yi ma kafin ni sani, ni na ɗan kallo ne, wani lokacin kila ban kalla ba. Abin da ke so ga yan kallo sani shi ta Garkuwar Dutse duk da yana tashi, akwai inda aka buge shi yana jin haushin wannan kisan, kuma shi kisan nan yana mana alƙawarin zai namo shi. Ni kuma duk inda ka je zan bi ka in tabbatar cewa ko an ƙara maka ko kuma ka ɗauko fansa.
To in Allah da wannan kisan ce da nake sa rama wannan muke damben mu da Dogo wanda za a yi a nan Abuja. In Allah ya yarda wannan kisan ba wani ɓata lokaci, ni zan kawo shi. Ina tunanin Allah ya yarda ina da nasara a gasa. Saboda tunda aka sa wasan, kafin ma ya zo gari ni na yo gaba. Saboda ina jiran wasan ne dama.
Shine kawai a gaban ka.
Wallahi wasan ne kawai a gabana, shi zai kawo ni nan garin kuma shi nake jira.
Wasu za su ga kamar ƙila kai ma ka zo fansa ne da ɗaukar fansa, kamar yadda a wato Yahayan Tarasa ke neman fansa a wajen Alasan da ya mai a Lagos a wasan kwana-kwanan da aka yi na birnin Lagos. Shi ma ana ga ƙila fansa shi kake nema, ko shi fi ci tuwa ƙwarya ko menene?
Eh, to gaskiya ni ma dai akwai wasannin da muka yi da su sun ci min tuwo a ƙwarya sosai. Kuma Allah ke yi dai, amma ni ma in Allah ya yarda wannan karon ina ganin akwai nasara a tattare da ni sosai.
A kudu fa?
Eh.
A kudu akwai fansa kake nema ko kudu kowa ya faɗi?
A'a, ni ai bakude ne.
Ina son ce arewa kai.
Yawwa, to sai dai ka ce.
Arewa Gurma da magana arewa nake son ce.
To arewa gaskiya da yawa kowa ya faɗi. To in ma wani bai faɗi ba to yana ina.
Ba wanda bai faɗi ba. Sai Ramadan.
Da yawa sun faɗi, da yawa sun faɗi.
Ka sani kullum ina kawo Ramadan.
Eh.
Saboda ni kawai ina so tunda suka ce mun
To ai kai kanka Kai kanka na yarda da ce eh, na san cewar eh, tunda kake mun wannan, ka yi mun wannan tambayoyin.
Ya fa ka san me yasa nake sa Ka san da
Ka yi mun tambayoyin nan sosai. Duka arewa kai ka sani ni babu wanda ban buge ba arewa, ni dai tashi kake yi ko wani lokaci shi kaɗai ne yasa kai ma da an yi magana kake ƙara tifke ne da shi. To kuma ba shi ɗin yanzu, to ai yanzu ya baya wasan yanzu mana in dai ya zo, to in Allah ya ba shi lafiya muna nan muna jira.
Ka san me yasa nake kawo Ramadan?
Eh.
Ramadan arewa sun riga sun bashi wani take na ministan tsaro.
Eh.
Ni kuma san duk ƙasar da ministan tsaro ya aka ci shi da yaƙi, to fa dama shi da defense ne, to kuma ƴan baya ma ba za a ba su ba. To tun daga haizo wannan ƙofar nan, to alamun kana cewa duk cika bakin da kake cewa ka buge wani, ka buge wani.
Yanzu duk yan bayan da kowa ya faɗin duk bai gani ba.
Ina akwai ministan tsaro.
To ai kowa kuma ya faɗi.
Kowa ya faɗi.
Wallahi kowa ya faɗi, kai ka sani. In kuma akwai faɗi waye?
A'a, yan kallo Ma a comment section, kana bin comment section kana ganin abu da ake rubuta ko?
A arewa. Eh, to a gaya mun waye. A arewa, eh, wani ni Garkuwar Dutse ban buge shi ba.
Wanda bai faɗi.
In dai ɗan tashe ne mai lokaci.
Tun daga lokacin da kake gurin ma haka kuma kudu.
Tun da nake Gurmaɗa har na koma kudu, wani ɗan tashe ne ya buge na arewa wanda ban buge shi ba? Sai shi ɗaya wanda kake faɗa.
Wa ka taɓa Wa ka taɓa kisan da Allah akwai wanda ka taɓa kisa da kake ganin cewa kisan nan ka riƙe shi a zuciyarka, wannan kisan ya burge ka har yanzu kana alfahari da shi, akwai wannan kisan?
Babu. Babu kaman wani yaro aljanin alƙalin Bello, a nan gidan aka yi dambe.
Eh.
A nan Abuja aka yi, a nan yin Maraba.
Eh.
A nan gidan muka yi damben da shi. Mun yi dambe da shi baya tsayawa.
Eh.
Yana ta gudu, yana ta gudu. To ni kuma ya wahalar da ni, kuma kullum ya kama ni. To kawai sai na ɗan juya an je a ba mu ruwa, ba na jin daɗin damben, ina neman mafita haka. Ba na jin daɗi saboda baya tsayawa. Kawai sai na ga ya zo ni zai doke ni ta baya. Allah ya fargar da ni, ina leƙawa na jefa hannuna a daidai ya miƙe.
Yawa.
To wannan kisan da na yi a duniya ma kaf tun da nake dambe ban taɓa yin kisan da nake jin daɗi in na tuna ta ma irin wannan ba.
Yadda ka sumar da shi.
Saboda abun na ji daɗi a duniyar dambe tun da nake dambe gaskiya ban taɓa buge mutum na ji daɗi irin wannan ba. Duk wani kisan da nake yi a haka, in buge wani, in buge wani, wannan duk na san harka ce ta neman kuɗi kuma Nasara ce, sa'a tana zuwa wa kowa.
Ta sa'a.
Amma ita wannan gaskiya ni da kaina na ji wata nasara ce daban Allah ya bani ya ƙwatan min ƴanci na.
A wata alƙalin Bilal ya cin zalin Garkuwar Dutse.
Ba yana cin zali
Za ka ji zalin ai ka ce wahala kai.
Ya wahalar da ni, ya ɓata min lokaci, ai bai taɓa buge ni ba.
To shi cin Ka zo yanci
Bai taɓa buge ni ba. Kai Ali Terminator, a nan a gaban ka ake damban, wani lokaci na kake haɗa damban.
Matsalar yaron na ci gare shi.
To baya tsaya.
Shi cin zalin yake ya hana ka saka, ya hana ka
To ya hana ni.
Ya hana ya tafi da abokan da bai.
Kuma bari yau ba bari na ana dambar abokan dambe na ga wani duk masu wanda suka fi shi ba a arewa duk na kai ne dambar da su, amma baya bari na sai ya dinga takurawa.
Shi shi
To amma da neman wannan abu har gobe har jibin gata bai taɓa kallo na ya kama ni dambe ba har gobe har yanzu. In kuma zai iya ga hanya mai gidansa ma ya faɗi ya ƙara faɗuwa.
Ba mai gidan?
Masu gidansa ma kai.
Sai masu gidan shi.
Da yawa a kai ka san su arewa waye bai faɗi ba.
Okay, a waya ko wanda kake tsoron faɗi to ba ma komai in ma ka tsoron.
Ba da nake tsoron faɗi. To waye ba na duka ni a filin dambe? Ai da in baka zo ka ce kana yi ba.
Masu kallon mu, abin da na ɗauka kenan a wannan hira. Sai Allah haɗa da autan alƙalin Bello. Inda bai yaji.
Ka tambaye shi a jamar kuɗi.
Masu kallon mu, sana Abubakar Adam Funtuwa.
To.
Sai mu haɗa ku a tattauna ta gaba daga Garkuwan Dutse ranar da ƙila Mai Takwasara ya ƙara kuma ya ƙara wa Mai Takwasara ko kuma ya rama wa Mai Takwasara nasara da muke fatan duk wanda ke wajen shi Allah ya ba shi nasara.
To muna To da Allah muna roƙon masu iyayen gidanmu kudawa na kudu da na faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko in ce ma duniya gaba ɗaya, duk wanda suke ra'ayin mu suke wannan ɗan bibiyan mu, da Allah muna roƙon su da dinga taya mu da addu'a.
Bibiyan mu.
Muna roƙon addu'o'in su a kowane lokaci saboda muna ringa samun nasarori a rayuwa. Allah ya ba mu sa'a sosai sosai, muna godiya.